Alaikum masu kallon, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Kamar da sani, shirin namu na Zauren Matasa shi ne yake kawo muku a kowane mako. Shi wannan shirin shi ne da muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin wato sana'o'i daban-daban domin tattaunawa tare da su. Tare da ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. A shirin namu na yau dai muna tare da matashiya wacce ta ƙware a fannin wato ɗinkin kayan zamani. Wadda kuma a shirin namu na yau dai za mu hira game da wato sana'ar nata. Kafin nan masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo zan bayyana muku matashiyar tamu ta yau. A dakace mu. Barkamu da dawowa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa tare da ni mai gabatar muku da wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. To masu kallon mu, kar ɗan wato a bakin baƙuwar tamu, bari in ba ta daman wato bayyana muku ko wace ce ita. Barka dai.
Yawwa, salamu alaikum, barkanku da warhaka. Sunana Fatima Suleiman, kuma ni ne mai ɗinki na Adaddas Fashion House. Ɗinkin nan nawa ne na ni da mamana. Tare muka buɗe muka fara yin shi, kuma alhamdulillah dai yanzu za mu ce kawai ya bunƙasa fiye da muke tsammani.
Masha Allah. To ko mai ya janyo ra'ayinki kika fara wannan sana'ar ɗinki?
To gaskiya a yau da kullum ina ganin mutane suna saka kayayyaki daban-daban, wani in ga ina da abin da nake so in ga ya saka, ko kuma in ce idan ya sa kayan nan ta haka zai fi kyau. So da muke ta discussing ni da mamana, sai ta ce to me yasa ba za mu gwada yin namu ba? Iya za ce muka yi namu muka ba mutane yadda muke so su fito, ai mu ma sannan mu samu hanyar samun wani kuɗin kuma. To shine dai sanadiyan fara wannan sana'a nawa.
To baya ga shi wannan sana'ar ɗinki, akwai wani sana'a da kike yi?
Eh to gaskiya asali aikin abinci nake yi. Duk da dai ba sa kama abubuwan da ɗinkin da aikin abinci, amma dai asali abinci nake yi a da. Ina sayar da abinci, fried rice, rice, duka dai abin da mutum yake so na kicin, sannan kuma da su kayan zaƙi, su cake da sauransu. To amma na fara shi ne tun a lokacin da nake university, jami'a. Na fara shi tun ina 4 years ago. Yanzu haka service nake yi, amma alhamdulillah I was able to manage. Ina yin aikin abinci na na sana'a, sannan kuma har na gama makaranta ba tare da fuskantar wani matsala ba.
To har yanzu kina wato sana'a abincin tare da wato shi ɗinkin ne?
To gaskiya dai zan ce miki sana'an ɗinki na ya bunƙasa fiye da nake tsammani, kuma ya wuce abinci na. So sanda na ajiye abinci a gefe, amma dai ba wai na fasa ba ne. Shi ma ina buƙatar lokaci ne idan na gama service in nutsu mishi in kuma nema yadda zan mai da shi babba insha Allah.
A lokacin da kike makaranta, a wani hanyoyi kika bi domin daidaita lokutanki na sana'a da kuma na wato karatunki?
To gaskiya dai abu shawarar da kawai zan ba da shi ne, idan yanzu a ce kana da abu na makaranta, ka tabbata ana ba da shi, ka yi shi. Banda cewa a'a sai daga baya bari yi abin business tukunna tun da kana samun kuɗi ko wani abu. Sai ka daure saboda ka a samu distraction. Idan ka ce za ka iya business, za ka zo kuma ka rasa makarantar, asalin abin da ya kai ka. So abu dai shine kawai ka kula da lokacinka da kake da shi. Idan abu yana nan an ba da shi, a ce duration ɗin shi na 2 weeks ne, to ka yi ƙoƙari ka yi shi a ranar farko da aka ba da, saboda wannan sauran lokacin da kake da shi ka ba wa business ɗinka haƙƙin shi shi ma. To shi ne.
To ya sunan kamfanin naki, da cewa a farko kin faɗa mana, amma kuma zan so ki sake maimaitawa don masu kallon mu su ji.
Haka ne, sunan shi Adaddas Fashion House. Adaddan nan kuma sunan mun same shi ne daga sunan mamana. Sunanta Aishatu, amma dai gaskiya nickname ɗin da kowa ya santa da shi shine Adadda. So ina ta tunanin wani suna nake so, wani suna nake so, sai na yi tunani na ce su Louis Vuitton su waye duka su ma sunayensu suke amfani da shi, saboda haka mu ma sai mu yi amfani da namu sunan mu mai da shi babba. Kamar yadda na gaya miki, sunan mamana ne Adadda, to shine sunan business ɗin namu.
Tabbas. To kafin ki fara wato wannan sana'an, wani irin ƙalubale kika fuskanta?
To gaskiya dai a sana'an ɗinki babban abu da dai zaka yi duba Kafin shine kuɗi, saboda yana buƙatan, ya zan faɗe shi, capital intensive.
Jari.
Yana buƙatan jari mai tsoka sosai gaskiya, saboda kin ga kamar yanzu a ce mashin kina so ki samu guda biyu, teloli kamar biyu suna aiki kullum kullum. To mashin ma in kika duba guda ɗaya, to wajen 350,000 ne. To kin ga to wato ba za ki iya cewa kawai yau na tashi in fara sana'an ɗinki ba. Abu ne da yake buƙatar lokaci, yana buƙatar planning, ka nutsu ka sa komai a hanya, kaga kuma yaya za ka iya haɗa wannan kuɗi tukunna. Sai kuma duk da dai ni ba shago a babban wuri nake da shi ba, alhamdulillah inda nake wadataccen wuri ne. So kin ga shi ma in kika duba wurin haya, menene duka da sauransu, su ma duk gaskiya yana buƙatar jari sosai a sana'an ɗinki. Amma dai kuma in dai ka fara kuma ka iya samun jama'a da suke kawo ɗinki kullum kullum, to za ki ga kuɗinki har ya fito kuma riba kawai ake samu. Alhamdulillah.
To baya ga wannan ƙalubalen, babu wani ƙalubale kika fuskanta kasancewar ki wacce take girki a da?
To gaskiya ƙalubalen da zan ce kawai shine da zan so in iya yin abinci na kuma tare da ɗinki, amma gaskiya yana buƙatar lokaci. Saboda to ni ina aiki na shine in kula da kwastomomin mu, in yi magana da su in suna kawo kaya ko suna da wani design da suke so, in kuma ba su da shi ni zan ba su shawara. To kin ga ba zan iya cewa ina kitchen ina hidima abinci na ba kuma still ina so in zama customers ina suna sun tafi da farin ciki. To kin ga dole ki dakatar da abu ɗaya. Amma dai insha Allah in na samu na gama service ɗin da nake yi a yanzu, zan nema wuri in fara yin abinci na kuma shi ma in san yadda zan nema lokaci, komai dai ya daidaita insha Allah.
Haka na nufin cewa wannan dai sana'an girkin nan ba za a bar shi ba kenan.
Gaskiya tun ina yarinya nake son shi, to kin ga ba zan yadda shi a gefe don samun kuɗi ba kuma.
Tabbas. To ki maganan jari, da akalla jari nawa kika wato fara wannan sana'a?
To gaskiya ka samu ɗan miliyoyin ka ne, amma dai ba zan ce miki gashi ba. To dai kuma zan iya ce miki it depends. Idan yanzu a ce a babba kike son yin business ɗin, to kin ga aiko ko da miliyan 10 kika ce zai tafi. Amma idan kuma eh alhamdulillah dai na rufin asiri, ki dan fara dai ko da da keke ɗaya ne zai iya yiwuwa. To kin ga to ko da da 500,000 a ce za ka iya farawa, duk da dai ba wai shi ni ana wani amfani da shi ba, dan gaskiya alhamdulillah nawa kam masha Allah komai daidai ne.
Kwarai da gaske, kisan ma akwai masu sai da wato shi abin ɗinkin, keken ɗinkin wadda aka riga aka fara amfani da shi.
Yawwa, to kin gani.
Wadda idan akwai masu sha'awan wato wannan sana'an kuma ba su da wato keken, za su iya siyan wannan kenan a farashi mai sauƙi.
Za ka iya saya kawai dai, amma kin san abin da ba kai ka fara amfani da shi ba, wata rana maimakon ka samu sauƙi sai ki ga yana jawo miki matsaloli a nan gaba. To amma dai in kai sa'a kuma kakan samu, dan akwai wanda za su siya ne da niyan za su fara sana'a, amma sai ki ga bai yiwu ba, to sai su ce za su sayar da shi. In irin wannan ne, alhamdulillah, in ka siya daidai ma yake da sabo. So za ka iya neman irin wannan ka fara da shi, kawai dai ka yi tanadi shine yake buƙata.
Tabbas. To yanzu ke cikin wannan sana'an, a matsayinki na matashiya kuma mai sana'a ɗinki, wani irin ƙalubale kike fuskanta a cikin shi? Saboda kin san kowane sana'a dai da ƙalubalen da ake fuskanta.
Gaskiya gaskiya. To kin ga dai mu ya kamata a ce eh irin cika alkawari da sauransu, amma dai to ni ba zan ce miki muna samun matsaloli da yawa ba, saboda muna yin iya ƙoƙarin mu mu ga kawai kowane customer ya zo ya samu biyan buƙata. Yanzu akwai sana'o'in da zaki ga masu ɗinkin mu, mutane na za su ba da ɗinki su ce miki ki kawo nan da sati ɗaya za ki samu, to amma kin san ba za ki samu ba, sannan kuma ba za a cika alkawarin nan ba.
Rashin cika alƙawari kenan.
Shine babban matsala. Amma dai ni alhamdulillahi yanda dai ka zo, in dai kai ka fara zuwa, sai an tabbata an yi settling da kai first kafin kuma a je ga next customer. So kin ga ba za a ce wai dan ka kawo yau ko dan na san ki ko ke yar uwana ne sai in sa naki a gaba dan ki samu ke in gama da ke ko wani abu. To gaskiya dai kowa mu a wurin mu kwastomomin mu equal, ba dangi ba, ba wai na san ka, family and friends duk bai taso ba, kawai customer customer ne, kuma dole a kula da customer yanda ya dace.
Kwarai da gaske. A naki ɓangaren, shin akwai wani wato ƙalubalen da kika taɓa fuskanta da wato kwastomanki ko kwastomominki, wadda hakan ya kasance miki wato darasi a wato yanayin gudanar da sana'ar naki?
Eh, gaskiya to ba za a rasa ɗaya ko biyu ba, saboda akwai kwastomomin da gaskiya they are not so understanding, ko ya zan shi?
Ba sa da fahimta kenan.
Eh, ba wai kuma ba wai ba su da fahimta kwata-kwata ba ne. Abu ne yanda kana faɗa musu yanda ya kamata, amma ba su son su yadda. To kin ga dai ke dai sai dai ki ta iya ƙoƙarin ki kiga ba ki son ki rasa customer, sannan kuma ki samu kuɗin da kike so a wurin su. So dole dai ka nema yanda za ka yi ka zama kai balancing a ciki.
To, akwai wani matsala wadda yawanci ake samu tsakanin masu ɗinki da kuma wanda suke kawo ɗinki, wadda a wannan zamani ake cewa "what I ordered for versus what I got."
To gaskiya ni dai bayan ce muna cikin wannan category ba.
To, ku zake faɗa mana abin da ke kawo wa'annan matsalolin?
So gaskiya idan yanzu mutum ya kawo miki ɗinki, ya nuna miki wani style da kin san ya fi ba ku taɓa yin shi ba, ko kuma ba irin ɗinkunan da kuke yi ba ne, kar ka nuna wa customer akan za ka iya. Maganan gaskiya shine ka faɗa wa mutum me kuke ciki, ya kuma kuke gudanar da naku, saboda idan yanzu kika kawo min style wanda yana da abubuwa lankwashe-lankwashe ko wani abu, kuma mu asali wanda muke su bubu ne ko wani abu, to ya kamata in fito fili in gaya miki gaskiya akan cewa wannan ɗinkin ba mu taɓa yin shi ba, amma in baki damu ba za a iya farawa da ke, kuma insha Allahu zai yi kyau. To kin ga idan kika yi haka, ko da ko an samu matsala, kin dai san at least mutum dai bare ji haushin ki can sosai ba, saboda kin gaya mishi gaskiya akan al'amarin da ake ciki. Amma to mutane ko kuma mutane sai su ɗauka style, su ma customer a gefen customer su kuma sai su ɗauka style ɗin wurin da ana biyan dubbannin kuɗi yawa, sai su je su ce a'a, za su ba telan su na kasuwa su ce ya musu. To in kin duba, ai dole akwai reason ɗin da yasa ake biyan wannan dubannin kuɗin kafin a samu wannan ɗinkin. Ba za ki samu biyan buƙata ba in kika je kika ba ko wani tela a kasuwa ya miki 10,000. To gaskiya in kika zo ba za ki gan shi iri ɗaya da wanda ko aka ce ba. So maganan what I got versus what I ordered ɗin nan, mutane suna dubawa su ma in suka ga kaya su je inda suka gani, ko kuma at least wanda suke tare a level ɗaya da masu sana'an mai wannan style.
Yawancin mutane na cewa yawanci wannan matsalar da ake samu na what I ordered for versus what I got yana da alaka da wato wasu matan na ciko a jikinsu. Idan suka zo aka gwada su sai a yi ciko, idan kuma sun zo sa kayan ba za su sa da wannan cikon ba, sai a samu matsala. Kuma haka zalika sun ce yana da alaka da kuma yanayin wato atamfanka ko leshinka da ka kawo.
Gaskiya ne wannan.
Aka ce wani za ka ga wanda ya ɗinkin ya kashe kusan 100,000 kaza, dubu kaza haka a kayan, kai kuma mai wato atamfan 10,000 ko kuma 5,000 sai ka ce kana so kai irin wannan
ɗinkin. Aikin ya dawo da wannan magana Hausa da suka ce kakkai kitson wane da gashin wane. To saboda haka gaskiya ne wannan magana. Kuma mu yanzu a ce muna da wani kaya da muke kiran shi our signature style, wanda idan kin gan shi mu aka fi sani a Nigeria yin nan gaba ɗaya da wannan style ɗin. Mu muka fito da shi, ya ja mana kasuwa fiye da muke tsammani. Mun ɗinka shi ya kai guda 50 ko fiye da 50. Mun nemo atamfan mun ɗiɗɗinka wa mutane, kuma har yau mutane suna tambayan wannan atamfan. Kuma duk wanda ya samu zai ce miki daga ya samu zai aiko, manya, yara, waye. To kin ga style ɗin ba wai iya manya ba ne ko kuma iya yara matasa ko wani abu, a'a, style ne wanda kowa in ya sa zaki ga ya fito da shi ya yi kyau. To kin ga irin wannan haka in a yanan gizo Instagram na gani akan cewa wasu sun ɗinɗinka shi, amma to za ki ga akwai wani matsala, baya zama sosai. To kin ga wanda ko suka ɗinka a wurin mu, in kika ga nasu zaki san eh tabbas a wurin wanda suka ƙirƙiri style ɗin nan suka je aka ɗinka musu, ba ɗaya ba ne da wanda suka gani suka ɗauka suka je suka ba telan su. To kin ga dole dai kana ɗan haƙuri dai kana dubawa a hakan, to avoid irin wa'annan matsalolin.
Ki magana wato style ɗin da kuka ƙirƙira.
Shin ya kuke zama ku ƙirƙiri wato sababbin style, ganin cewa idan har kai wannan ɗinkin ya zo ya bazu, mutane suka san shi kuma suka so shi, Zai samu karɓa, banda haka ma mutane ma su gaji da shi, suna kuma buƙatar wato sababbin wato styles domin ɗinka.
Zai samu karɓuwa.
Ya kuke ƙara ƙirƙirar wato sababbin styles na zamani?
Kin ga dai asali asali ni inda ina da, zan ce miki, artistic background, ina son zane, ina son designing da sauransu. So kullum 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 idan yanzu a ce na ga kaya a su social media ko wani abu, zan zauna in ce inda wannan hannun aka yi da zai fi kyau. To kin ga ko haka za a zauna a ɗauka ideas daga ko ina, kowane lungu da muka samu mu haɗa don mu ga mun fidda wanda babu already a kasuwa. So zan zauna kuma alhamdulillah telolin da nake da su suna ganewa. Duk yanzu idan na ga style ko kuma na ba su wani inspiration, abinda na ga ya kamata kayan ya fito, suna ganewa kuma suna fito min da shi yanda na yi expecting kayan zai fito. To kin ga kullum kullum ni ina zaune, idan ko kaya na gani yanzu ana siyarwa a kasuwa ko wani abu, sai in ce yanzu wannan pattern din da an bani ga ɗinkin da zan mishi. Hankali na kullum kawai tunanin me zan yi ɗinkin mutum kawai yayi daban da na mutane.
To ba ga wannan, wani hanya kike bi domin ganin cewa kin ƙara ilimi game da wato sana'ar naki?
Eh, to gaskiya ilimi yana nan a ko'ina online.
An ce kogi ne ma ilimi.
To Gaskiya bayi da ƙarshe.
ba?
Saboda haka kuma a kana yi kullum za ki ga wani basiran ma yana ƙara fitowa. Idan yanzu kuka ɗinka irin shi guda ɗaya ko wani abu, sai ki ga kai wani basiran har ya zo, sai ki ce to idan yanzu za mu ɗinka na gaba mu yi shi ta haka. To kuma sai ki ga shi ma still ya fito abu mai kyau ya yi har ya samu karɓuwa shi ma. To idan na yi irin creating waɗannan styles ɗin muka sa a social media, muka yi talla da sauransu, sai ki ga in na yi tunanin akan style ɗin nan zai bazu, to za ki ga confirm ya bazu. To sai yanzu yana ban confidence in ce ok, idan na ga style ko wani abu, na san to tabbas wannan style ɗin ya kai a ce ya samu karɓuwa.
Tabbas. To me da me ake buƙata domin fara wannan sana'a har a kai ga wato nasara?
Eh, to gaskiya shi an fi abin da ka fi dai buƙata shine kayan aiki. Ka samu kekuna, keken ɗinki na weaving da sauransu da design, sai kuma ka samu telolin da suka iya aiki. To kakkace za ka nemo tela da bai saba ba, babu exposure, ba komai. To idan irin wannan tela yana miki aiki, za ki ga babu biyan buƙata. Wannan yana da complain, wannan ya ce ya samu matsala, wannan kaza kaza. Amma kusan duka ɗinkunan da muke yi, wajen 90% za a ce ba a dawo da shi ba kuma a da complain. To kin ga alhamdulillah, me kuma zan nema banda wannan? Tunda dai in mutum ya karɓa kayan shi, zai ce ya masa yanda yake so, ya masa cicif. In ko fitar gown ne ko kuma bubu ne ko A-line ne ko ma menene dai ka ba da, za a maka. Kuma idan ka yi complain, haka za a ɗauka complain ɗin na a yi applying ɗin shi ma duka sauran abubuwanka. Ba wai za a ce kawai ka faɗa yau an manta da shi ba ne. A'a, komi muna ɗaukan shi daki daki, mu ga kowane customer an bi shi yanda yake, sannan kuma ɗinkin shi yana masa yanda yake so.
So. Tabbas. Idan na fahimci ki, ba ke kike ɗinkin ba, kuna da masu wato muku ɗinkin.
A'a.
To a naki ɓangaren, kin iya ɗinkin ne?
A ni ban iya ɗinki ba.
To wani gudunmawa kike bawa kamfanin?
To ni dai za a ce aikin manaja nake yi. Ni ne nake kula da shi, ni nake magana da su telolin, ba a magana da telolin, ni ne a tsakiya. Sannan kuma kwastomomi ma idan sun zo ni za su samu, in suna da wani matsala ko ma menene, ni ake yi wa magana, ba a zuwa wurin tela ko wani abu. So ni ne dai manajan business ɗin, kuma duk abin da ake buƙata na siyowa kullum ni nake handling wannan shi ma. So kusan dai komai za a ci a ƙarƙashi na yake, amma dai ɗinki dai ba na ɗinki. Amma kuma duk yanda yankan ɗinki yake ko wani abu duk na sani saboda experience da lokaci.
Kina da ilimin kenan.
To shine komi dai da ya kamata in sani na sani, amma dai hawa keke dai ba na hawa keke.
Kin san kuma akwai kyau idan har kana wato sana'a, ko da ma baka iya ba, kana ka kasance kana da wato ilimin wato sana'a, saboda ko nan gaba ma, kamar yadda kika sani, talolin lokaci su kansu akan samu matsala da su a naka ɓangaren, za ka san yadda za ka tafiyar da wannan matsalar. To, wani irin nasara ne kika samu da kuma ci gaba sanadiyan wannan sana'ar naki?
To dai zan iya cewa an samu nasara sosai, an kuma ci gaba, saboda shekara ɗaya da ya wuce cicif na fara wannan sana'an, babban sallah na last year na fara ɗinkin nan. Kuma lokacin na fara ne duka-duka how many followers ma nake da a Instagram? Duka-duka bai fi 700 people suke following accounts ɗin ba. Amma yanzu da nake gaya miki muna da 28,700 followers a cikin shekara ɗaya. To kin ga ko dole akwai wani abu dai da muke yi da mutane suke so har muka kai ga wannan followers ɗin da muke da su.
Da yake jawo ra'ayin mutane.
To kin ga kuma of course wani abun shine muna da financial independence, kana samun kuɗinka na kanka. Sannan kuma especially ma bari in faɗa wani shawara da zan ba wa matasa: kar ka ce wai sai ka jira ka yi kuɗi kafin za ka buɗe sana'a. A'a, ka buɗe sana'an, sana'an zai kawo kuɗi.
Tabbas.
Shine. Sannan idan ka fara, eventually akwai lokacin da zaka ga a'a, customers ba su zuwa, customers ba su zuwa, amma akwai wani abu guda ɗaya da zaka yi da baka ma tsammani, sai kaga kuma ya karɓu kuma ya jawo duka wayannan customers ɗin. Kuma abin shine kar ka ce kuma ba za ka dage ba, dole ka dage da talle. Dole ka zama kullum kullum kana tallan abunka, saboda ba wanda ya damu da shi kamar yadda kai ka damu da shi. Kuma idan ka sa wannan tallan ka dage da shi, mutane za su san da zaman shi. A ƙarshe kuma za ka samu biyan buƙatan tallan da kake yi. Kuma abin ɗinki shine kar ka ce wai ka fara yau wai za ka karaya. Shi asali ma sana'a ba a karaya, saboda dole ne kullum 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 kullum. Ranar da ka karaya shi kenan ya ƙare. To kuma in ka dage ka yi haƙuri har ka kai lokacin da aka samu biyan buƙata, za ki ga sai dai labari. Kowa ya san da zamanki, kowa ya sani. A'a, to mutane da yawa sukan yi mamakin tun da ba posting hoto na nake a cikin wannan business ɗin ba, su ga yarinya ne kamar ni nake wannan sana'a. To alhamdulillah, ba wai sai ka zama babba kafin ka ce za ka yi sana'a ba. Kai ma ƙarami da kai, tun da asalin sana'an da na fara na abinci tun ina shekara nawa ne, 17, tun lokacin nake sana'a, kuma yanzu a haka shekara na is 21. So kin ga ba wai sai ka jira ka girma ba ne zaka fara wani sana'a. Kuma ƙarami da kai zaka iya inspiring mutane da yawa. So ni dai zan kira ku in ce muku ku zo ku nema sana'a kuma ku dage mishi, za ku samu biyan buƙata.
Tabbas, mun gode. To, a daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ci gaba da hirar da mu. To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Dan Tsoro, da kuma baƙuwar mu ta yau, wato Fatima Suleiman. To, a daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. To masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Har yanzu muna cikin shirin namu na Zauren Matasa tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Dan Tsoho. Barkan mu dai da dawowa. To, a maganan ki a yayin da ke ba matasa shawara, kuma kafin mu je hutu takaitaccen lokaci, ki maganan cewa wasu lokutan da aka ji cewa a sana'an dai ya fita maka a rai kuma babu kwastomomi. A naki ɓangaren kin taɓa fuskantar wannan matsalan? Kuma idan har kin taɓa fuskanta, wani irin mataki kika ɗauka?
So gaskiya a farko farko baran ce miki muna da customers kullum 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 ba, amma dai alhamdulillah tunda muka fara da ke dai muna da ɗan mutane, bai taɓa faruwa a ce rana yau mun tashi ba a yi ɗinki ko guda ɗaya ba. Amma dai kuma yanzu har muna samun cases where sai mun ce wa mutane mun cika, babu ma lokacin yin wani ɗinki, sai mun gama wanda yake hannunmu kafin mu iya karɓan wani. Ko kuma idan sallah ya zo ma, dole sai tun kamar sati 2 kan sallah mu ce mun rufe, saboda a sallah mukan yi ɗinki fiye da 100, mutane su ta zuwa su ta zuwa. To kuma kai kana son ka biya ma mutane buƙata, ka cika alkawari, to kin ga dole kuma ki nema time ki ce musu in har ya wuce so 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 time Ba zai yiwu in ba ku ɗinkin ku ba, saboda dole dai mu yi ƙoƙari, kowa na sallah ne kuma yana so ya sa ran sallah ne. To kin ga dole ku yi ƙoƙari kowa ku yi mishi ɗinkin nan a wannan takaitaccen lokacin. To shi yasa dai gaskiya alhamdulillah customers farko farko ne, kamar wata 2 ukun da muka fara shine dai ba mu samu customers sosai sosai ba, amma shi in ma a wannan lokacin muna dai samun ɗaya biyu ɗaya biyu kullum.
Kuma haka bai sa ki ƙasa a gwiwa ba kenan?
A gaskiya ni kin ga ina da hazaƙa, so ina na yarda da idan ka dage wa abu dole za ka samu biyan buƙata. So wani rashin samun customer ko wani abu bai taɓa sa jikina ya mutu na ce ba zan yi aiki ba ko kuma ba zan je in yi sayayya ko wani abu ba. Bai taɓa kashe min jiki ba. Kullum dai kullum dai ina talle, kuma har Allah ya yi gashi nan kullum ko ban yi tallan ba ma wani sai ya bugo ko kuma ya kira ya ce yana son ɗinki.
To, ko zaki faɗa mana, na ji kina magana, kike maganan wato yawaita tallata wato sana'anka. Kika maganan wato yana da muhimmanci. To, a matsayin ki na mai sana'a, ko zaki faɗa mana wasu matakai uku da suke taimakawa masu sana'a a wannan zamanin wanda ba kowa ne ya sani ba?
Eh, to gaskiya dai kar ka yi underestimating social media. Kar ka taɓa cewa ba za ka yi talla ba. Saboda kin ga yanzu ina tallan nan a Instagram, har ina yi wa mutanen da ban taɓa tunani zan musu ɗinki ba. Wanda ko inda a normal rayuwa na ne zan iya cewa sun fi ni ko wani abu, mutane ne manyan mutane Yawwa.
da haɗuwa da su.
To kin ga amma saboda wannan tallan da nake yi kuma su ma suna ganin aikin ya kwanta musu, har na samu ina magana da wani mutum a ce miki matan wane ne ko babban waye ne ko minista ne ko waye, ko kuma a ce miki mutum ya taso all the way from America ya turo miki kaya, ya saya kaya ya turo miki gida, all those things. To kin ga inda yanzu a ce bana wannan tallan, ba zan iya ce miki gashi yau fa ina da wayannan mutanen ba. Ban san su ba, ban san komin su ba, amma ta hanyar sana'a ta nan na haɗu da su. To kuma alhamdulillah su ma na sha tura wa customers ina na America kayan su kuma ba tare da problem ba. Za su karɓa kaya, ban taɓa haɗuwa da su ba, measurement dai za su turo in ɗinka musu kuma in tura musu kayan su ta international shipping, in tura musu su karɓa kayan su, kuma za ki ga sun ce min komai ya zauna, babu wani matsala, kuma su yi hoto ma har su turo mu. To kin ga alhamdulillah.
To, baya ga wannan kuma fa, wani irin matakai ne kamata masu sana'a su ɗauka?
Gaskiya dai ka zama kana abu masu quality.
Masu inganci kenan.
Sosai. Kakka cewa yau idan kai ɗinki a yau in an yi wannan yayi kyau sosai, gobe kuma a ga wannan a'a gashi nan. To ya zama dai kullum kullum an san ka da dai abu guda ɗaya. Kullum idan aka ga kayan ka za a iya cewa kai su wannan fa finishing ɗin da suke yi ba ta ganin zararruka, za ki ga ya zauna clean. To gaskiya wannan ma yana da biyan buƙata sosai, ka zama an san ka da quality. Kakka ce kullum yau in abu ya yi kyau gobe ba za a iya cewa a'a da gaske fa wannan kayan nasu ba ne, ko kuma kullum su suke ɗinkin ko wani abu. Za kuma a iya cewa ma ƙila ma telolin da duk shirme kike da su, a'a yau in wannan yayi abin kirki yawwa. To kin gani, so it's very important a ce ka samu kana aikin ka kullum based on quality, kana kuma zama consistent. Shi.
To, kuma ke faɗa mana wato muhimmanci da wato shafukan yanar gizo ke taka, kamar yadda kika ce kin ce a wato sanadiyan shafukan yanar gizo kin haɗu da mutane da baki taɓa tsammani ba.
To gaskiya in ka yi underestimating ma yanan gizo, gaskiya gaskiya baka shirya yin business ba kenan. Saboda to alhamdulillah shi ya kawo mana kusan more than 70% of customers ɗin da muke da su. Eh, na san wasu, amma wasu kan ma dama akwai family and friends ɗin da dama sai sun ga kayi nisa ne suke so su kawo maka. To kin ga to su ma idan suka ga irin waɗannan manyan mutanen da waye-waye da social media ya jawo kika samu, za ki ga su ma sun fara kawowa. To kin ga me kuma zan nema?
Ba komai.
Gaskiya alhamdulillah.
To, duk da amfanin shafukan yanar gizo da kamar kika sani, masu sana'a irin ku suna fuskantar wato matsala inda ake wato a satan basira, wato a sata muku ayyuka, wani ya maka ya ce shi ya yi da sauransu. Ko za ki iya ce game da wannan magana?
To Gaskiya ko ni ma a page ina na taba shiga na ga wasu sun ɗauka hoto su yi posting su ce a'a nasu ne, Ka kawo ɗinki ko wani abu. Amma to abin da zan ce shine kana saka tambarinka akan hotonka. Komin yaya, ko da ku mutum zai sa abu ya rufe ne, an dai san akwai abin da ya rufe, akwai zai kawo zargi ya ce to menene kake ɓoyewa a hoton? So komi dai ka tabbata kana ƙoƙari kana sa sunanka a kai saboda kar mutum ya ɗauka.
To me yafi burge ki da wannan sana'a?
To gaskiya abin da dai za a ce ke burge ni sosai sosai shine komi yana kawo rufin asiri, yana kawo wadata, kuma yana kawo kuɗi. So alhamdulillah, kullum zaki ce ba ranar da zaki tashi ki ce kai yau ba komi da yake shigowa. Kina zaunen ki mutum zai iya kawo kaya, ya kawo miki kaya biyar, 10, ya ce a ɗinka, sai ki ga bill ya tashi kuɗi da yawa. To bayan da dai za a ce kana sana'a kullum ka ce yau baka da kuɗin ko abu kaɗan ne. Yau dai in yayi yawa, gobe kuma eh ba sosai ba, amma dai ba ranar da dai za a ce baka samu ɗan abu ya shigo ba.
Haka ne. To me yafi baki wahala da wannan sana'a?
To gaskiya ni dai time ɗin da yake consuming. Cause ban taɓa tunanin yana buƙatar lokaci haka ba. Duk da ma dai inda ina so zan iya neman wani ya taya ni yin wannan aikin managing ɗin da nake yi. Amma kuma na fi yarda da cewa idan kana abu kana sa kanka a ciki, sannan kuma ka bashi lokaci saboda a samu biyan buƙata. Idan yanzu a ce kin kawo min ɗinki, kin zo kin samu kawai wata ne zaki yi magana da ita, ko kina da wani matsala, wani abu ya faru, ke ma hankalinki zai fi kwanciya idan kin san wanda suke da ɗinkin su suke kula da al'amarin ɗinkin. To kin ga so dai yana da buƙatar lokaci. Kuma yanzu haka da nake ina zuwa service kullum, ina zuwa aiki, to yana ci min lokaci sosai, saboda dole idan na taso daga aiki wata rana ƙarfe 5 haka zan je in yi sayayya da sauransu, kafin in isa gida za ki ga 6 har magariba ma ya kusa. To gaskiya dai yanzu service ɗin har gani nake kamar ya tare mu, saboda alhamdulillah business ɗin yana yi da kyau. So ina buƙatar lokaci na ma. Ni yanzu bani fargaban wai dan a ce na gama service me zan yi kuma. Alhamdulillah, kawai daga na gama service na san yau na ma ƙara samun lokaci ne in ƙara gyara business ɗina. To kin ga akwai kuma dole matasan da sun gama service, sun gama komai, suna zaune ba su da ma abin yi. To kin gani damuwa na ma ba shine in samu aiki yanzu yanzu ba, damuwa na shine in ga na samu lokacin da zan iya ƙara bunƙasa business ɗina. To kin ga bani da wannan damuwan ko kaɗan gaskiya.
To kina ganin cewa kenan nan gaba zaki wato samu duka lokacin da ki samu zaki wato sa kanki cikin wannan sana'a ne?
Sosai.
Ba za ki wato dan taɓa wato aiki ba?
Gaskiya in dai business ɗin nan, sana'an nan ya tafi yadda nake so, ba zan yi aiki ba, saboda yana samu, yana biya mun bukatan. To in kika duba aikin nan shi ma da illolin shi. To amma idan kika samu sana'an da yana kawo miki na yau da kullum, kuma komi hankalinki a kwance, to me yasa zaki ce sai kin yi aikin? Kuma aikin nan ba samun shi ake da sauƙi ba. To in kika ce sai kin jira aikin, to aikin ɓata time ɗinki. Komai a duniya has to do with time. Bayan da za ki ce sai kin jira time ɗin kin samu aiki ko kuma ki samu jari daga aikin wai ki ce za ki buɗe business. Mutane da yawa za su ce miki kuɗin da suka fara business ɗin nan ɗan kaɗan ne. Zan iya ce miki kuma wannan sana'ar abinci da nake yi da kyautan 5,000 aka bani na fara da shi. To kin ga ko waye zai ce 5,000 ba zai iya samun shi ba? Maganan shi dai ka yi ƙoƙari ka ga naka ya zamo daban, kuma kana iya tallata shi, kuma kana alfahari da shi. To kuma ni dai gaskiya in dai har ya bunƙasa yadda nake so, za mu buɗe shi ya koma babba, mu yi ginin mu na kanmu, mu ƙara mutane, mu ƙara ma'aikata, ni ma kuma in yi ofis ina a ciki.
Masha Allah.
Ba sai na yi aiki ba.
Gaske da gaske, gaske aikin kanka ma kamar ya fi ma wato kasance a ƙarƙashin wani.
Sosai.
To kasancewar akwai masu ɗinkuna na zamani daban-daban wadda idan kika shiga wato shafukan yanar gizo, wadda kuma na yadda ma ke ma kina wato an gudanar da harkokinki a shafukan yanar gizo, zaki ga masu ɗinkuna daban-daban na gani kuma a faɗa. To me zaki ce ya bambanta naki sana'a da kuma sauran masu irin wannan sana'a?
To kin ga dai mu babban abin da muke alfahari da shi shine alƙawari. In yau kika kawo mun kaya, zan ce miki kwana 10, ranar na 10 za ki karɓa kayanki. To kin ga mutane da yawa suna samun matsala da wannan abin time.
Tabbas an ce teloli ma ba su da alƙawari.
Amma zan iya ce miki idan sallah ya zo ko wani abu, muna ƙoƙari ma duka kowa a gama ɗinkin shi ya karɓa a kan lokaci. Kuma idan kin kawo ɗinki, za a gaya miki time ɗin da ya dace da kayanki. In kin kawo ɗinkuna da yawa, zai iya kai sati 2 ko wani abu, tun da dai in kaman kaya ɗaya ne bai wuce kwana 5 ba ko sati ɗaya an gama. Amma in kin kawo kaya da yawa, to shine zai iya determining kwanaki nawa yake buƙata ko sati nawa. To mu dai gaskiya abin da yake bambanta mu, kuma muna yin ɗinkin manyan mata ne, zan ce miki haka, saboda target audience ɗinmu wanda muka fi so su yi patronizing ɗin kayan mu shine mu ga muna musu elegant ɗinki wanda manyan mata ne, amma za ki ga sun yi kyau, sun fito kamar abin da ya dace da su yanda suke. To shi Yawwa, ba dai ɗinkin yara ki gan shi an mishi hayaniya ko wani abu ba, amma kuma in kin gan shi kin san kai wannan ɗinkin fa yayi sosai.
Riga ya je da jikinsu yadda ya kamata.
To kin ga mutane da yawa sukan yi complain akan cewa in suka ba wa wasu ɗinki, ana tattakura su, ana mammatse musu jiki ko wani abu. To tunda muna musu a wadace yadda suke so su fito, tunda kuma manyan mutane ne, ba za su so su ga suna kama da irin Yawwa, kuma suna da image a society da ya kamata su representing in shi.
yara ba.
So dole a ce sun mun yi upholding wannan image ɗin nasu.
To kasancewar ki matashiya ko kuma wato a mai ɗinki na zamani, me za ki iya cewa ga matasa masu sha'awar irin wannan ɗinki, wato a sana'ar naki?
Eh, to gaskiya kawai muhimmin shine ka fara, ka yi plan. In kana ta cewa a'a sai wani lokaci, sai wani lokaci, lokacin nan fa ba zai zo ba. So muhimmin shine in yau kika ga abin da ya baki sha'awa, ki fara shi a yau. Ki nema yanda za a yi ki ga wannan abun ya zo ya faru. So in yanzu a ce kin ga ina ɗinki, ke ma ya baki sha'awa, eh gaskiya ki gwada. Sannan ki nema yanda za a yi ki samu jarinki da sauransu, yanda za a yi ki fara shi, ki ga kuma ya samu karɓuwa. To kawai dai mutum ya dai fara shine babba.
Ya kike ganin sana'ar naki nan da wasu shekaru masu zuwa?
To gaskiya ina ganin shi zai zama abun da ba ma tsammanin, babban babban business ne. Zai zama wanda har a duniya sai an san da zaman mu. Don gaskiya dreams ɗin da nake da akan business ɗin ba wai iya kawai Nigeria ba ne. Alhamdulillah yanzu ma muna da international customers, to ina kuma da in mun ci gaba a haka mun samu har wasu ƙasashen ma kowa yana zuwa, saboda mu Africans muna duka duniya. Saboda haka idan muka samu karɓuwan yadda muke son business ɗin nan ya kasance, definitely za mu samu business ɗin ya zama international one, har mu bubbuɗe mu zama recognized, a san ok, in ka zo Nigeria for one of babban business ɗin masu ɗinki shine Adaddas Fashion House. To kin ga ai ni ba abin da zai fi min wannan, abin alfahari ne sosai a wurin.
Tabbas. Bari mu je ga wato wannan, za mu so a wato wannan shirin namu ki zaɓa waƙa ɗaya da ke so mu nishaɗantar da ki da shi kafin wato mu rufe wannan shirin.
So ina son Kallabi na Ahmad Ibn, ko sunan shi?
Ahmadi.
Shi nake so a samu.
Gaskiya kin zaɓi waƙa mai daɗi, bari mu sa miki wannan waƙan. To masu kallon mu, kawai da kaji baƙwata mu ta zaɓi waƙan wato Ahmadi, wannan waƙan mai taken wato Kallabi. Masu kallon mu, a sha kallo lafiya. To da fatan dai masu kallon mu kun nishaɗantu da wannan waƙa, kuma da fatan dai baƙwata muke ma kin nishaɗantu da wannan waƙan da kika zaɓa.
Gaskiya na samu.
To a ƙarshe dai wani shawara zaki ba wa masu kallon mu, musamman ma matasan mu, kuma musamman ma in ce mata, game da mahimmancin sana'ar hannu?
Gaskiya yana da amfani sosai. Abu ne da idan ka fara shi, kai ne da kanka zaka gaya ma duniya cewa yana da amfani kuma da tasiri. Ba abin da ya kai a ce kana da kuɗinka na kanka, idan kana buƙatan abu ba sai ka tambayi wani ba. Ko me kake so, in dai har bai fi ƙarfin sana'an da kike yi ba, za ki ga minti kaɗan kin yi shi ba tare da sai kin dama kowa ba. Kuma ko ƴan uwanki ma da mutanenki, za ki ga abun alfahari ne ke a gurin su da akan cewa ok, wannan ƙawan nawa ko wannan sister na ko yarinya na tana wannan sana'an. So gaskiya dai yana da tasiri sosai, kuma Zan ba ku shawarar dan Allah ku yi sana'a kuma za ku ji daɗin shi.
Tabbas, baki musu magana a daina raina sana'a ba.
Gaskiya fa ba sana'a da yake ƙarami. Yau ko da ku me kake siyarwa, kowa kika ji story ɗin shi, za ki ga akwai wannan hard times ɗin da aka yi going through, an wahala a baya, an wahala, amma kuma dole dai ba za a rasa ranar da kuɗin ya fara shiga da kyau ba. So ko da ko sana'an sayar da menene, cincin
ko ma kulkuli ba?
Ko kuli-kuli ne. To akwai yanzu zaki ga har internationally ana siyar da kuli-kuli. To kin ga menene kuma zaki ce da zaki raina sana'a? Yanzu kilishin da kike gani a hanya ma an yi ƙara mishi inganci, an sa shi a pack ɗin shi, ana sayar da shi. To kin ga me kuma ya rage? Ai komai ba za ki ce kin raina shi ba, tunda dai dole ana buƙatar shi kuma dole a saya.
Ƙwarai da gaske.
To ba za a rasa wanda yake so ba kuma da wanda za su yi patronizing in business ɗin.
To, da wannan shawarar da wato kika bamu a cikin wannan shirin namu, kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, da fatan dai idan muka sake gayyatar ki zaki zo mana.
Eh, insha Allah zan zo.
To, mun gode.
Yawwa.
To, masu kallon mu, a duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wato shirin namu na Zauren Matasa. A madadin ne mai gabatar muku da wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho, da kuma wato baƙwata ta wato Fatima Suleiman, da kuma mai ɗaukan hoto Big Man Gideon, mai kuma tacewa Rabiu Nasir, da kuma mai ɗaukan nan wannan shirin, muke cewa masu kallon mu a huta lafiya, sai mu sake haɗa da ku a wani shirin namu na gaba.